Salamu alaikum al'ummar mu ta ƙasar Nijar, wannan saƙon naku ne. In ka san kai ba ɗan Nijar ba ne, to ka wuce, saƙon ba naka ba ne. Kwanaki na yi bayani akan guraren da za mu fara wasa, har na ce a samun lambobi a ƙasa, garin da ya fi samun lamba shi zan je. To gaskiya mun ga ko ina an samu da yawa. To shine sai muka yi shawara, wasu suka ce to abin da za a yi ne zai hana mu fara ta Damagaram. Ba kuma gidan wasa haka za a haɗa abin ba, kawai taro ne za mu yi shi da safe kuma da yamma. Waƙoƙi ne na mai girma Abdurrahman Tchiani da Lamine Zeine, Firayim Minista, da kuma waƙa ta sarkin Damagaram, da kuma waƙoƙi na ƙasar Nijar da nasarorin da ta samu. In muka yi a nan, inda yiwuwar insha Allah za mu ƙara mu sai mu yi a wani waje, haka za mu dinga insha Allah. Wannan saƙon naku ne al'ummar ƙasar Nijar. Daga ni naku Salisu Dan Cikari, sarkin mawaƙan jami'an tsaro. Kuma insha Allah akwai ma wasu sababbi da muka tanadar waƙoƙin da saboda nasarorin da muka samu a ɗan ƙalilan lokaci da mai girma Abdurrahman Tchiani ya samar a lokaci ƙalilan. Kuma muna yaba wa sojojinmu.
Ku 'yan Nijar, dan me cin uwar ku, tsaya ku ji, billahi lazi kwanan nan yaƙi zai balle tsakaninmu da ku. Kwanan nan za mu fara cin uwar 'yan Nijar a ƙasar nan mu ma.
A nan Lagos.
Na rantse da girman Ƙur'ani, 'yan Nijar, kwanan nan za ku fara cin tselen gindin uwarku, tunda 'ya'yan ashawo ne ku. Kai ni na ma yi mamaki ɗan Najeriya mai zuwa Nijar wai nema shi ɗan shegiya ma. Uwar me a Nijar ɗin dan durun uwarku 'ya'yan awaki? To na rantse da Allah na yaƙin ba za ku iya ɗaukar shi ba dan gutsun uwarku. Kuma kwa abin da kuka fara, na rantse da girman Allah ya mun fara cin uwar 'yan Nijar a ƙasar nan. Wanda kun fi miliyan nawa ba ku iya zama ƙasar ku. Duk duniya akwai masu yawo jahilai ma irin 'yan Nijar, 'ya'yan awaki a shawo. To Ƙur'ani kwanan nan mun fara cin gindin uwarku kuma a social media nan da waje ma. In ma muka fara cin uwar 'yan Nijar ma za mu riga ɗora muku kuna gani tunda 'ya'yan awaki ne ku. Shegu.
Allah sarki talaka, talaka bawan Allah. Yanzu wannan da akwai shi kuɗi, wallahi tallahi da yana da naira 100,000 a jifinsa, wallahi ba zai yi wannan zage-zagen ba. Talauci ne. Kana gan shi ya samu kuɗin biredi da kyal ya ajiye a gabansa da ƙaton shayi, wai shi ma yaƙi zai yi. Kai da kake a kudancin Najeriya, Lagos, inda baka da daraja, akwai ɗan arewa wanda yake da daraja ne a kudancin Najeriya? Waye shi? Wanda ƴan kudu sun tsane mu, sun tsani ƴan arewacin Najeriya, saboda haka mu ma ƴan Nijar muke jin ciwo. Talauci shegen abu ne. Allah raba mu da talauci. Ƴaƴan talakawa kenan. Shine jin daɗin mu. Ka zagi wani, ka ci wa wani mutunci, shine jin daɗin mu. Shine ka burge mutane. Babu yadda za ka yi mutane su saurare ka, dole sai ka yi zagi. A ranar da ka yi zagi ne mutane za su saurare ka, amma bayan ba zagi ba, in dai maganan gaskiya ne, ka san wannan ya faɗi magana ba za a yarda da ita ba, saboda ana kallon shi a matsayin talaka, a matsayin abin da yake ba. To wani zai in yi zagi zai yi dariya don ya kalle shi wawa, ya ƙara tabbatar da shi marasa hankali. Allah sarki duniya, rayuwa kenan. Allah ya kyauta talakawa, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu abin da za mu ci. Talauci in ya maka katutu, shi yasa kaga in mutum yana da talauci da safe in ka same shi banda ashar ko garin kudiya zai iya maka ashar na uwa da uba, so yake ku yi faɗa saboda ya rasa abin da yake damunsa, illa kawai ku yi faɗa. Talaka kenan, talaka bawan Allah. Allah ya shiryar da mu. Yanzu kai a haka abun tausayi kai zaka zagi wani? To Allah ya dawo da kai gidan iyayenka lafiya. Allah ya gafarta maka, kuma Allah ya gafarta maka zunubanka ɗan uwa, ni ban san sunanka ba. Allah ya dawo da kai gidan iyayenka lafiya, saboda na san kai inda kake a zaune baka jin daɗi kwata-kwata, baka jin daɗi, a titi kake kwana, bawan Allah, baka da abun da zaka ci. Allah sarki, Allah ya dafa maka kaji.
Kowa ya san waye ne wanda na kafe shi. Jama'a, dan girman Allah ina son a min wani alfarma ɗaya, a min sharing bidiyon nan ya je har inda nake so ya zo. Ina son ya je har wajen Rarara. Rarara, wallahi na zo in gargaɗe ka, na zo in maka warning, na zo in maka last warning, ka fita a idon bayin Allah nan. Ka fita a cikin sabgar siyasar Nijar. Na rantse da Allah ina da abubuwan faɗa a kanka ɗai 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 har guda 15. Dan girma Allah ina son a min sharing ya je har gare shi. Rarara, nema na ba zai maka wahala ba. E, ka neme ni ni da kai, in ba haka ba ka fita a cikin sabgar siyasar Nijar. Wannan last warning ne, in kunne ya ji, jiki ya tsira.